Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Akan Idona na marubuciya Rahama Kabir, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Idan ba ku manta ba, a wancan lokacin mun tsaya ne a inda Bilal ya wa Mubina aika-aika, inda kuma ummansa ta zo ta tarar da shi, wanda har ta biyo shi da wuƙa. Ana cikin haka ne sa Alhaji da baban Mubina suka dawo, inda take shaida musu suka yi sama suka yi cikin gidan cike da tashin hankali. A nan muka dakata, yanzu za mu ɗora. Alhaji yana isa ya buga ƙofar da ƙarfi ta buɗe suka shiga. Hango Bina da suka yi a kwance ga kayanta a gefe ya tabbatar musu da Bilal ya keta mata haddi. Malam Mamman zubewa ya a ƙasa don gaba ɗaya ji ya kafarsa ba za ta iya ɗaukar shi ba. Numfashin shi ya shiga harba da sauri da sauri. Haka ya soma ambaton inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin da ya ta maimaitawa a fili ya kama ɓangaren Alhaji abin da yake faɗa kenan. Cikin hanzari ya naɗe Bina da bargon ba tare da ya buɗe ta ba. Ya kinkime ta ya waje da ita da sauri. Baba ya miƙe cikin sanyin jiki ya bi bayan su. Ko kafin ya ƙaraso farfajiyar gidan, Alhaji ya sanya ta a mota. Ya shiga sun fice a guje. Shiga Umma ta yi wacce ko mayafi bata ɗauka ba. Ganin haka ya sa Baba yin sauri ya shiga tashi motar ya rufa musu baya. Bilal ma abin da yake nan ya shiga tashi motar ya fice da sauri. A lokacin direba ya shigo da Adam sun dawo, ya tambayi Baba mai gadi abin da ya faru, ya bashi amsar bai sani ba. Duk da ya fahimci aika-aikar da Bilal ya yi. Tun a hanya Alhaji ya kira dakta ɗinsu ya shaida mishi. Ce mishi ya baya asibitin, sai dai akwai da Fatima za ta duba su. Bayan sun karasa aka wuce da Bina emergency, da Fatima da nurses biyu suka tsaya a kanta suka shiga bata taimako. Gaskiya Bilal ya yi mata mummunan rauni wanda ya sa da Fatima kasa dauriya sai da ta fitar da kwalla. Nan ɗinki guda huɗu ta mata, ganin haka ta san lalle fyaɗe ne. Sauran nurses ɗin su ma duk jikinsu ya yi sanyi, sun tausaya mata. Hakan ya sa da Fatima ta jajirce wajen ganin ta gyara ta sosai. Har ta gama duba ta, Bina bata farfaɗo ba. Ta sanya mata drip tare da yi mata allurai. Ta sa nurse guda ɗaya ta goge mata jiki. Sai da ta ɗauko wasu kayan da ake sanyawa wanda za a yi wa tiyata. Ta sa wa Bina, sannan suka tuko ta a gadon zuwa wani ɗakin. Suka sauya mata gado, sannan suka fito. Sa Alhaji suka tare dakta, ta cire gilas ɗinta cikin ɓacin rai ta ce, "Ku sani dole sai 'yan sanda sun shigo wannan kes ɗin don a hukunta wanda ya aikata mata wannan ɗanyen aikin, saboda ya mata barna sosai, har ɗinki ne mata wanda ba ɗaya ba ba biyu ba. Idan mun ga bai mata komai, insha Allah zuwa dare ko safe za ta farka. Mun ɗibi jininta mun kai lab don a yi mata gwajin cututtuka. Insha Allah zuwa safiya za mu ga sakamakon abin da zai fito." "Mun gode likita, Allah ya saka da alkhairi. Amma za mu iya ganin ta yanzu?" cewar Alhaji. "I, za ku iya, sai dai banda hayaniya." Tana kaiwa na a maganar ta ta wuce, su kuma suka shiga ɗakin har da Bilal da ke raɓa a bango cike da tashin hankali. Suna shiga Umma ta zauna gefen gadon ta shiga fidda kwalla. Tana yi mata kallon tsantsan tausayi. Baba shi ma gefe ya tsaya cikin bango yana karewa yarsa kallo cike da tausayinta da bakin cikin halin da take ciki. Alhaji yana gefe shi ma ya ciro wayarsa ya duba namba ɗin kwamishina na 'yan sanda ya soma ƙoƙarin kira. Da sauri Baba ya isa kusa da shi ya karɓe wayar ya duba ya kashe kiran dan bai riga ta shiga ba. Malam Mamman cikin sanyin murya ya ce, kar mu yanke hukuncin da nan gaba za mu zo muna kuka da shi. Wannan abu da ya faru kaddarar mu ce kuma yana kan kowa. Sannan abu ne da ke tsakaninmu. Idan muka faɗa wa 'yan sanda to tamkar mun daɓa wa cikin mu wuƙa ne na tonon asirinmu. Makiya za su yi mana dariya. Ina ganin wannan lamari ne da za mu bar shi a tsakaninmu, mu rufe shi. Yana kaiwa nan ya sanya masa wayar a hannunsa ya koma inda yake a jingine je ya tsaya. Alhaji Ayuba ya bi shi da kallon tsantsan mamaki. Sai ya ji hawaye yana saukar masa a kuncinsa. Nan take ya ja da baya jingina a ɗaya bangon ya ci gaba da fidda ƙwallon da ya kasa daurewa. Bai san me zai ce wa Malam Mamman ba don ya gama ɗaure shi da jijiyoyinsa. Umma ma kuka take yi amma mara sauti, tana ƙara jinjina abin da Malam Mamman ya ce.
Wanda samun irin shi da wuya a wannan duniya ta mai cike da mutane masu ban mamaki. Bilal dama tuni ya zauna dirshin akan tiles, ya dafe kansa da hannuwansa duka biyun. Jin abin da baban Bina ya ce ne ya sa shi ƙara karaya, sai ya ci gaba da kuka har da shashsheka. Babu wanda ya kula shi, haka suka yi ta zama jungun-jungun har zuwa ƙarfe 9, kowanne da abin da zuciyarsa ke saka mishi. Mama sai kiran baban Bina take yi amma ya ki ɗauka. Ya san za ta tambaye shi ne dalilin rashin dawowarsa da wuri, ko ta yi masa zancen Bina. Alhaji Ayuba ne ya katse shirin ya ce da Malam Mamman za su tafi gida. Umma ta faɗi abin da za a kawo mata, sai a aiko direba tare da Fa'iza, sai ta taya ta zama. Haka suka fito, ko kallon Bilal ba su yi ba, suka wuce gida. Malam Mamman yana isa gida ya sallama, ya samu mama zaune a tsakar gida akan tabarma tare da sa Ahmad. Ita ta zabga tagumi, su kuma suna hirar karatu. Sallama sai sa mama ta miƙe cikin sauri, ga tashin hankali bayyana a fuskarta. Malam, sannu da zuwa, ne ta kiran ka na ji ko lafiya amma shiru. Baka dawo da wuri ba yau, ga Bina tun yamma na aike ta wajen Hajiya Maryam. Na yi zaton tare za ku da ko direba ya kata. Na kira Hajiyar, ita ma shiru bata ɗauka ba. Ga Bina bata zo gida ba har yanzu, ko bata ƙarasa gidan ba ne? Da kallo baba ya bi ta, sai ya amsa mata da yawa ya wuce zuwa ɗaki, dan bai shirya amsa mata tambayoyin ba. Yaran suka yi mishi sannu da zuwa, ya amsa yana shiga ɗaki. Mama ta bi bayansa tana cewa, na yi magana baka bani amsa ba. Wallahi tun ɗazu gaba na yake faɗuwa, na rasa dalili. Hankali na duk a tashe yake. Wai Rahama, haka kika saba tarbana ne? Ko ruwa ba za ki bani ba kin so jero min tambayoyi kamar 'yar jarida? To malam, wallahi duk hankali na ne ba a kwance ba, ka yi haƙuri. Ta wuce firij ɗin da ke ɗakin ta ɗauko ruwa fiye wata ta sanya a wani ƙaramin plate ta kawo mishi. Ya ɗauka ya sha don yana jin ƙishirwa. Ya ɗauka ya sha ba don yana jin ƙishirwa ba. Ta kuma jefo mishi tambaya akan ya ga Bina a gidan kuwa. Tana nan, a can za ta kwana, Fa'iza ta roƙe ni akan shi yasa na bar ta can ɗin. Saboda da can da nan duk ɗaya ne. Yana faɗa haka ya miƙe yana tambayar ta ruwan wanka. Cikin sanyin jiki ta miƙe ta fice ba don zuciyarta ta yarda da abin da ya ce ba. Can misalin ƙarfe 12 na dare, Malam Mamman yana kwance a gado. Sai juyi yake yi ya kasa bacci. Mama tana jin shi idan ita ma bata rintsa ba. Ta kula lalle da akwai abin da yake ɓoye mata wanda take son sani. Tashi ta zaune ta kira sunan shi cikin sanyin murya. Malam, na kula tun dawowarka baka cikin walwala. Wani yake faruwa ne? Baba ne ya tashi zaune ya jingina bayansa da filo. Ya so mai mata bayani. Ramatu, na san kin san kaddara mai kyau da akasinta. Ina so ki yarda da ita, ki yi imani da duk abin da na faɗa miki cewar rubutaccen al'amari ne wanda wayo ko dabarar mu ba zai sa mu kubce mata ba. Kuma duk wanda ya yi imani da ita to tabbas akwai kyakkyawan sakamako daga gurin Allah. Haka ne, ta ce cikin sanyin jiki idan duk ya gama kashe mata jiki. Yawwa, na san ki dama akwai tawakkali. Ya ɗora da bata labarin duk abin da ya faru akan idansa gaba ɗaya. Mama dafe kunnuwanta ta duka biyun saboda wani irin mugun sara da kanta yayi. Ta shiga ambaton inna lillahi. Ta faɗa ya fi sau 10 idanuwanta suka fara fidda kwalla. Zuciyarta ta yi mata nauyi kamar an ɗora dutse. Hakuri za mu yi Rahama, haka kaddaran mu ta zo. Ita kuma Bina nata jarrabawa kenan, kuma Allah baya jarabta mutumin banza. In har mutum ya ga bai yi nasara ba to gajen haƙuri yayi. Cewar baba yana goge ƙwallon da ta sauka mishi a gefen idonsa na hagu. Mama dai kuka take sosai dan har da sauti. Ba bai yi yunƙurin hana ta ba. Dan yin kukan ma wata rahama ce da sassauci. Yanda suka ga rana haka suka ga dare. Ƙarshe ma sallar nafila ta yi har gabanin sallar asuba. Zuwa lokacin mama ta gama galabaita da ciwon kan da ya addabe ta. A daddafe ta idar da sallar asuba ta kwanta a nan bacci ya ɗauke ta. Shi ma baba a gida ya sallah dan ya kasa zuwa masallaci. Ya ci gaba da zama a kan dadduma yana tasbihi ya sai da gari ya soma haske kafin ya kwanta bacci. Bilal a na asibiti ya kwana tare da su Umma don ko wankan tsarki bai ba balle yin sallolin da ke kansa. Gani yake yana tafiya za a ce mishi Bina ta mutu. Ya gama tsorata da abin da ya aikata, nadama da dana sani babu wacce bai yi ba. Daga Umma har Fa'iza babu wanda ya kula shi, su ma kansu baccin wahala suka yi cike da alhini. Dan gaba ɗayansu babu wanda ya ci abincin dare.
Yunwan ma gaba ɗaya ba sa jin ta, sai wajen ƙarfe 8 Bina ta farka ta ganta a asibiti. Nan take ta tuno duk abin da ya faru. Hawaye ya shiga zariya a gefen idonta, Umma tana goge mata tare da yi mata sannu. Faiza ita ce ta kira likita ya zo ya duba ta. Daga babu wata matsala, ta gwajin jinin ba samu wata cuta ba. Sai ba sallama ya tafi. Sai a lokacin ne Bilal ya miƙe daga inda yake zaune tun jiya ya fice daga asibitin saboda ya samu ƴar kwanciyar hankali. Kafin isowar Alhaji, Umma ta taimaka wa Bina ta sanya doguwar rigar da Faiza ta ɗauko mata jiya a kayanta. Ba jimawa Abba ya iso, suka fito gaba ɗaya sannan suka wuce gidan su Bina. Ƙarfe 9:30 na safe sun iso ƙofar gidan. Duk suka fito suka tsaya, Abba yana mota. Umma, Faiza, Bina su ne suka shiga. Sun samu babu kowa a tsakar gidan. Dan tun ɗazu su Ahmad suka fita zuwa makaranta saboda sun ji mama shiru bata fito ba. Indomi suka dafa kan suka ci a matsayin karin safe suka fice. Sai Umma ta buɗe murya ta yi sallama, wanda shine ya farkar da baba ya tashi zaune tare da amsa sallamar. Ya sako ya fito, yana ganin su sai da ya ji gaban shi ya faɗi saboda tunawa da abin da ya faru da Bina. Cikin sakin fuska ya ce, "Hajiya, ku ne da safe haka? Ashe har an sallame ku?" "Eh, an ba mu sallama shine daga asibitin muka ce bari mu kawo ta gida. Alhaji ma yana waje." "Madalla, bari na leka na ce mishi ya shigo." Da towa Umma ta ce fitarsa sai ga mama ita ma ta fito daga ɗaki, wanda motsin baba ya sa ta farka. Tana ganin Bina ta isa gare ta da sauri ta rungume ta sai ta fashe da kuka. Ita ma Binan kuka ta fara yi, sai dai babu sauti saboda dashewar muryarta tun jiya. Umma bata hana su ba domin ita ma hawayen take yi na tausaya musu. Tana ayyana cewa inda ita ce kila da tun tana gadon asibiti. Ta ga dauriyar iyayen Bina sosai. Suna haka ne su baba suka shigo, wanda ya sa mama sakin Bina. Ta shiga ɗakin Bina ta shimfiɗar tabarma. Ta musu magana da su shigo. Gaba ɗaya suka shiga ɗakin suka zauna, da yake babbar tabarma ce. Nan suka yi gaishe-gaishe, daga bisani Abu ya ɗaura da cewa, "Malam Mamman da Maman Mubina, hakika mun yi muku babban laifi da ya sanya dole sai mun gurfana a gaban ku mun ba ku haƙuri. Cuta dai Bilal ya cutar da Mubina, sai dai ba zan bar shi haka ba. Wallahi sai ya girbi duk abin da ya aikata. Dan Allah ku yi haƙuri. Mubina, ki yi haƙuri kin ji? Insha Allahu ba za ki taɓa wulaƙanta ba a duniya. Zan inganta rayuwarki ta yanda za ki yi alfahari nan gaba. Kuma na zo mana da mafita wacce nake ganin ita ce mai bullewa a gare mu duka, amma sai da amincewar ku. Ke Faiza, tashi ki ba mu guri." Ya kare maganar yana kallon ta. Malam Mamman ya dakatar da shi da cewa ta yi zamanta don babu wani amfanin cire ta a zancen tun da gaba ɗayan mu nan babu bare. Alhaji, ni tuni na yafe wanda na san ita ma Ramatu ta yafe, saboda ba za mu iya butulcewa kaddarar da Ubangiji ya ɗora mana ba. Haka Allah ya tsara, babu tsimi babu dabara. Yanzu muna sauraron ka akan hukuncin da ka yanke. Mun gode Malam Mamman, Allah ya ji kan mahaifa, cewar Umma tana matsar kwalla. Abba ya ce, na yanke shawarar cewa Bilal shine zai auri Mubina. Amma sai in kun amince, sannan in har Mubina ta ce ba ta son shi to ba za mu yi mata tilas ba. Amma me kuka ce? Malam Mamman ya jinjina maganar sannan cikin sanyin murya ya ce, mun amince, don yin hakan shine zai sa asirinmu ya rufe gaba ɗaya ba tare da kowa ya san abin da ya faru ba. Ko dangina babu mai jin wannan zance, ya kamata ɓangaren Rahama. Mu dai fatan mu Allah ya sa hakan shine ya fi alkhairi, kuma Allah ya shirya mana zuri'a. Duk suka amsa da amin, sannan Abba da Umma suka shiga yi musu godiya kamar za su yi musu sujjada don kunya. Ita dai Mubina tana jin su don ba ta da abin cewa a rayuwarta. Rayuwarta dai Bilal ya gama rusa mata, ba ta da zaɓi sai abin da iyayen suka yanke. Faiza ma dai ta yi murna da jin hakan saboda ta haka ne asirinsu zai rufu, babu wanda zai san ga dalilin haɗin auren. Na Abba ya ce, mun gama ajiye magana, ko da bayan raina a ɗaura auren Bina da Bilal. Sannan za ta ci gaba da karatunta har sai ta kammala, zuwa lokacin ta mallaki hankalinta, sai mu taso da zancen a yi shi lokaci guda. Nan da suka amince sannan suka ci gaba da tattaunawa. Sun ɗauki kusan awa guda da mintuna kafin suka yi sallama da su. Abba ya ɗauki kuɗi masu kauri ya ajiye a gaban mama cewar a ƙara kula da lafiyarta da duk buƙatunta. Daga lokacin ya ɗauki nauyin ɗawainiyar Bina Suka fito, baba ya rako su har suka wuce. Sannan ya dawo gida. Malam Mamman yana shiga gida ya samu su mama zaune, ba su tashi a inda suke zaune ba. Ya zauna ya shiga yi wa Bina nasiha mai ratsa zuciya wanda ya sanya ta ɗan samu nutsuwa a ranta. Sannan ya ɗora da lallashinta da lafuza masu daɗi. Hawaye kawai take yi da sauke ajiyar zuciya, ta kasa cewa komai. Ya koma da hankalinsa kan mama, ita ma ya mata maganar da ta kwantar mata da hankali. Hawaye kawai take fitarwa, ta san dai an gama cutar ‘yarta, babu wata kalma da za a gaya mata wadda za ta goge mata abin da aka yi mata. Shi ma kanshi baba dauriya kawai yake yi don ya kwantar musu da hankali. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.